Ni kuma saboda ɗaukar magana ta ta yawa ni koma ɗaya gidan nata na ɗaya unguwar.
Ai bestie, komai ka ce ma za ka aikata.
To, Lokaci.
Baka da dama. Bestie, ina fa cikin damuwa.
Ɗan iskan yaron nan ne wani abu ya ƙara yi, me ya miki?
Wallahi ina cikin damuwa, bestie, kai dai abin sai a hankali. Ni so nake kawai in gudu in bar gidanmu, ni mafaka nake nema daga nan zuwa bayan sallah.
Ya mafi ba na son a ganki a gidan ma a ce wannan a ce wannan. Kin gani da aka takuran a gida sai na koma ɗaya gidan, yanzu ni kaɗai ne sai 'yan mata.
Kawai ke saboda ni auren nan ba so nake yi ba, bana son aure shi, an matsa min. Ni kawai na kusan ka je ka samu min gurin da zan fake. In fake har zuwa bayan sallah in san sannan in san me mafita, me tunanin me ya kamata. Ba wata
Ba wata matsala, matsalar guda ɗaya ce. Kin ga ba zan ɗauke ki in ce zan kai ki gidan da nake ba. Saboda akwai kayayyaki na a ciki, kishi a abin nan kishi gare su. Sai ai ta kishi a zo ana wallahi wallahi. Ya abu ɗaya yanzu ya kamata ki. Akwai wani gida a unguwar da nake, gidan hada-hada. To mata suna taruwa, ɗakin maza daban, ɗakin mata daban. Gidan haya ne, kina sauka a gangare kika ce a kai ki gida ko kuma ki ce a nuna miki hotel, za a ce miki ba hotel a garin. Wannan gida ɗaya tilo shi kaɗai ne ake ba da haya a gidan. Abin da ya sa ba zan kai ki ba, akwai kayana, akwai kayayyaki na, akwai ajiyoyi na a gidan, shi yasa ba zan kai. Ana harkoki, ana sunguloli, ba ruwan wani a gidan.
To shikenan, na gode bestie.
Ki je. Yawwa.
Sai mun yi waya.
Yawwa.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Salamu alaikum.
Kowa hada-hada.
Salamu alaikum.
Yin hada-hada.
Masu wankan la'asar.
A gida, a gidan hada-hada.
Lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka.
A gidan
Wannan masifa da washe ta zo ko da washe za ta tafi. Ina kwance da mara lafiya ku zo ku nemi hayaniya, ku nemi gada. A'a, ni wannan masifa ya za a yi da ita ne?
Salamu alaikum. Da gani daman na san ɗanki bai da lafiya, ke ma baki da lafiya. Zo in auna ki.
Ke, ki rabu da ni, likitan ƙarshen zamani. Ina ruwanki? Ba ku kuka dame ni da hayaniya ba, ga ni da mara lafiya a kwance. Kun dame ni da hayaniya ko ba abin da ya dame ku.
Haba hajiya. Daga shigowa cikin gidan nan ki kama mana masifa. Mun san ke kanki ma ba lafiyar gare ki ba. Ɗanki ba lafiya, ke ma baki da lafiya.
To zo ki auna na, ai ke da ka gani ki ce baki da lafiya, amma ni garau nake. Garau nake, sumul nake.
Daga magana?
To me yasi?
Kin ga babu, dan Allah dan Annabi dakata kawai, yanzu abin da muke so ki shige ki fita. Ko ba haka ba? Fita kawai yanzu nan ki fita.
Na gaya muku ina da mara lafiya, ni makociyar ku ce, ina da mara lafiya, kun zo kuna ta hayaniya kuna gada, ko ba abin da ya dame
Shiru mana. Kun so an ce in soko ya sufa kwakwalwansu yana da wani shekara 7 ne.
Haka ne?
Kar ku bi si mana.
Ah, ba ki da tsohuwa a gida?
Nawa bai kai naki sufa ba.
To hajiya, mu dai kawai kin ga ki fita kawai, ki fita. Yawwa.
Zan je fita. Fitan je na an kin ga na fitar kana sai da wajen hukuma za ni ta raba ni da ku.
Eh?
Ai wallahi. Wajen kai.
Shikenan.
Shikenan.
Ba sai ta kai mu ga ka ba, da Allah ki haƙuri. Haba hajiya. Eh, me yake faruwa ne?
Ai daga ganin ki ko wannan matar haka kawai ki zo ki sa mu a gaba kina mana masifa da bala'i.
Muna zaune kawai mace ta shigo har cikin gida ta mana bala'i, ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba.
Shi ne ai.
Eh, a haba. Haba, da Allah hajiya ki bari, ba sai ta kai mu ga haka ba, ki haƙuri. Ki haƙuri. Kusan ta ba ne ba?
Amma dai na yi sallama ko na ce salamu alaikum, salamu alaikum, ina mutanen gida.
Mana shiru dan Allah. Nan makociyar mu ce, ga ta nan tana da mara lafiya a gida, da hayaniya ku ta da ba mata ne, shi yasa ta zo nan.
Wai ya nake jin hayaniya ne tun daga ƙofar gida?
Ke ki faɗa.
Ya nake jin hayaniya ne?
San tolo da Allah, hajiya ce, wani abu ne dan faru.
Kan kuma Gidan haka ya zama?
Me ya faru?
Hajiya.
Haka gidan ya zama?
A'a hajiya, ba sai an tona ba, da Allah ki haƙuri. Matsala aka samu ba. Matsala aka samu, da Allah dakata.
Wannan kuma daga ina?
Matsalar-
Daudin ƙarshen zamani daga ina yake wannan? Salmanu.
Kar ai tone tone. Can zamani.
Dan Allah ni wannan duk ba shi ba ne matsalata. Matsalata goron gayyatar bikin yarku na kawo ya daga Allah. Shine kawai ni.